Kishi. Hukunci doka hannuwa ne ke ɗauka, wa ake lafka kuna kamar toka, shi maraici aiye ba shi ne kaɗaici ba, mamugunci duka bai fi mai adalci ba, bakin kishi ma shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama, an kashe kaza waye zai zaman jogo, na ga mai doka shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Lallai ne, sannu ɗan sarkin tsari. To yanzu shi kenan za a bar yaron nan ya dinga watan gariri kenan da makarantarsa.
Don Allah ka yi haƙuri kamar yadda ka saba. Wai in tambaye ka, azumin da kake yi na Litinin da Alhamis har yanzu kana yi?
Wa ya gaya miki Borno gabas take?
Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Up, up, love, love. Ina jin ka. Ha, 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 ha. Ce da wannan? To, to. Su goma? To. To ina jin ku.
Mun zo wurinka ne domin neman biyan buƙata.
Bukata? To ai buƙata mu muke biyan buƙata. Za a biya muku buƙata, amma akwai sharuɗan da zan gindayar muku, dole sai kun bi shi.
Boka, kowane irin sharaɗi ne ka faɗa za mu bi shi.
Taƙaice.
Boka, wallahi wani ƙari ne a cikin zuciyata.
Na san da wannan tun kan ki zo, ci gaba.
Boka, Jabir ne.
Saurayinki, na san da wannan, ci gaba.
Boka, ya juya mun baya, baya sauraro na. So nake a yi min abin da ba zai ga kowace 'ya mace.
Me kike son a masa?
So nake a mallaka min shi ya zama wani baya sauraron kowa sai ni.
Zan yi kuma zan baki asirin da ba zai kula kowace ƴa mace ba, hatta ma babarsa ba zai ƙara ganinta da daraja ba. Eh.
Mamugunci duka bai fi mai adalci ba, bakin kishi ma. Ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama. An kashe kaza, waye zai zaman jogo? Na ga mai doka shi ma bai tsere.
To, gashi wannan, a duk lokacin da kin san za ki hadu da shi. Duk lokacin da za ki hadu da shi, ki tabbatar da kin saka wannan kwallin, kuma wannan turaren da na baki, ki shafa shi a jikinki, to za ki ga abun da zai faru.
Na gode malam.
Kada ku sake kira na malam a nan, ni boka ne.
Ya haƙuri boka, ya haƙuri boka, suɓutar baki ne.
Aljani zumburubura! To, a musu alfarma, ba su sani ba ne ba, sabbin baƙi ne.
Malam, nawa ne to kuɗin aikin?
Na ce ni ba malam ba ne ba, ni boka ne.
Ya haƙuri boka, suɓutar baki ne. Nawa ne kuɗin aikin?
To, abun da za ku iya bayarwa shi za ku bayar, amma ku sani, ba na son abun da za ku bani a yau sai zuwa gobe da safe. Aljani zumburbura! Kuje, kuje, kada ku bi ta nan, kada ku bi ta nan, za ku taka min ga aljani, yawa, ku koma ta nan ku, yawa.
Bakin kishi ne ko ta'addanci ne, mugun zargi bai zama alkhairi ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
Jabir ɗina. Jabir. Jabir, na san na yi kuskure. Ban taɓa yadda da kuskure na ba sai da ka ƙaurace mu. Jabir, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Please Jabir, ka yafe min abin da na yi ma. Kaji.
Da Allah za ki aure ni?
Jabir, me zai hana in aure ka? Ai zan fi kowa farin ciki idan na kasance matarka, Jabir.
Bakin Kishi, bakin kishi.
Salima, me ya raba ki da gidan iyayenki ya kawo ki bariki? Dan ni mutum ne wanda ba na son abu a ɓoye min gaskiya. Nakan so gaskiya komin ɗacinta a gaya min. Tabbas idan kika ɓoye min gaskiya, idan na gano zan ɗauke ki a matsayin maƙaryaciya. Dan ni ma ba zan ɓoye maki ko ni wane ne ba. Saboda ina son mu yi aure a kan gaskiya. Ba zan matsa maki ko in takura ki ki sanar da ni ko wace ce ba. Don ba zan yadda in yi kitso da ƙwarƙwata ba. Ma'ana ba zan aure ki ban san ko ke wace ce ba.
Zan faɗa maka Jabir. Zan faɗa maka ko ni wace ce.
Bakin kishi.
Amma sai kai min alƙawari idan na faɗa maka ko ni wace ce ba za ka guje ni ba.
Gaskiya ita ce kaɗai za ta yi belin soyayyarki a wurina. Don haka ina sauraron ki.
Bakin kishi.
Salima Adamawa sunana. Kamar yadda ka ji ana kira na 'yar Adamawa. Ni haifaffiyar 'yar Adamawa ce. Iyayena duk a can suke. Na taso a sangarce a gaban mahaifiyata domin mahaifiyata tana bala'in sona. Mu mu biyar ne a gaban mahaifiyata, amma ni kaɗai ce 'ya mace a gabanta. Mahaifina ya kasance azzalumi ne, kuma mazinaci ne, kuma manemin matan banza ne. Mahaifina ya kasance azzalumi ga mahaifiyata. Yana dukan mahaifiyata kuma duk 'yan uwana sun san da haka, amma ba sa iya yin komai saboda gaba ɗaya ba a gabanta suka taso ba.
Kamar yaya, Salima?
Saboda mahaifina yaro da ya kai shekara 7 yakan ɗauke shi ya kai shi almajiranci. Shi yasa gaba ɗaya da suka taso ya watsa su a almajiranci. Gaba ɗayanmu ba wanda ya san kowa a tsakaninmu.
Kai, ina hande min boni, wallahi ina yunwa nake ji.
Hai, babban yunwa kuma?
Haba inna, kullum mutum da ya ji yunwa sai a ce madara. Ni wallahi ba zan sha madara ba.
Dan ubanka ka sha ba za ka sha madaran shanu ba? Da me muka sha muka girma? Eh? Da shi muka sha madaran shanu muka girma. Ka sha ba za ka sha ba, yaron zamani kawai. Salima?
Salima, ya na kina kuka, me ya faru?
Tuluna ne ya fashe. Tulunki? Tulunka ya fashe? Tulun da na sha da kuɗi na? To wallahi sai ka biya ni tuluna. Kasuwa na sha wannan tulun ba maman ka ya zo da shi nan gidan ba a cikin kayan shi. Ni na sha da kuɗi na.
Buba, in ce ne baka ji ciwo ba.
Na ruwanka in na ji ciwo. In ma mutuwa ne ba bakin shigi kake da ni ba. Wallahi wannan yaron ma makaranta zan ɗauke shi guri shan wajen yan uwan shi in je in kai shi makarantar allo. Tunda a kan shi ne. Can ya samu gashalan ya shi in bai sha mu bai haƙuri. Madaran shanu na ma ya huta. Tashi ka bani waje. Ka jo ka shigo namu munafiki. Kai kuma wallahi sai ka shigo ka ba ka da kai.
Yanzu in haka za ki dinga zuba ido a dinga watsar miki da 'ya'ya?
To, yaya zan yi?
Mahaifinku ya fi ni ƙarfi a kanku, da ni da ku duk zuri'ansa ne, sai yanda ya yi da mu.
Dan zuri'arsa ce mu, ai ba a bashi dan ya dinga tarwatsa mu ba. Ai ba shi ya halicce mu ba. Kuma mu ma muna da haƙƙi a kansa.
A'a Salima, kar ki fara. Kin san ƙauyen nan namu tsare da yanzu za ki bar mu da abin faɗa. Ki ƙara haƙuri, in Allah ya da Allah zai dawo min da 'ya'yana cikin kwanciyar hankali. Kin ji Salima?
Shi maraici aiye ba shi ne kaɗaici ba, mamugunci duka bai fi mai adalci ba.
To, ni zan fita. Sai ki ɗan yi dabarun da kuka yi, ki ɗan samo mana abin da za mu saka a baki.
Haba mai gida. Jiya ma fa haka ka fita ka bar mu ba ka bar mana komai a gidan nan ba. Har sai da na fita na je gidan yaron nan Shile, wannan yaron da ya aure kwanan nan, na samu mun samu mana abin da muka sa a bakin mu.
Gidan wa?
Gidan Sule mana.
Gidan Sule?
Mhm, gidan Sule.
Wallahi ba za ka kashe ta ba.
Na sheka masha, wallahi sai na kashe shi. Za ka je gidan wancan kare ka neman magana, ko akuyar gidan ne ya je gidan Sule sai na kashe shi. Balantana kai da ba bakin komai kake ba. Wallahi sai na sheka masha.
Ba za ka kashe ta ba.
Gidan Sule? Ruma. Sule! Kai Shile! Kai Shile! Kai Shile! Uban wa ba ya baka izinin ka je ka ba wa mata na abin shi bayan ka je ka yi ashiri a ciki?
Ashiri ni na yi ashiri a cikin abun shi? Aradu Allah ƙarya kake yi.
Ba haka ke wa mutane ba?
Aradu Allah ƙarya kake yi, ni taimakon ka ne na yi, ka san baka da halin da zaka shi da matarka ka je ka yi aure haka.
Zanshen banza. Ayan da muka haifa ni da shi wa ya riƙe mana shi ne?
To ƴaƴa ai ka kasa riƙe ƴaƴanka, aradu Allah ka kasa riƙe ƴaƴanka. Ƴaƴa to da kana da zuciya da zaka riƙe ƴaƴanka, saboda rashin mutunci irin naka ka ebi ƴaƴa ka kai su birni wai ka kai su almajiranta.
Ƙaryanka, shekara 30 muna tare da Baraka, wa ya ba shi abincin da ya shi ya zo yanzu?
Mutum kamar ka a matsayin yadda kake, ashe ƴaƴanka da ba su kai sun kawo ba ka kasa riƙe su a cikin gida. Wallahi ka bani kunya.
Wallahi Shile, wallahi Shile zan buge ka wallahi.
Aradu kana ɗagawa ina sauke maka faɗa.
Wallahi zan buge ka Allah.
Aradu Allah ka ɗaga ka gani, na rantse da Allah aradu buga maka kulke na
Shile zan fa canza maka kamanu fa.
Ka buga ka gani mana.
Wallahi zan canza maka kamanu fa.
Buga mana bismillah.
Zan canza maka yanayi Sule.
Dan shirya riga in yi ta dukanka a cikin gonan nan.
Zan canza maka yanayi Shile.
Ado!
Zan canza maka yanayi Sule.
Zo ka kama min shi Ado. Aradu zan buga maka wannan.
Sule zan canza maka yanayi ba.
Aradu Allah buga maka shi zai.
Sule zan canza maka yanayi ba.
Ka buga ka gani.
Sule zan canza maka yanayi ba.
Aradu ka mai da hankalinka. Ni ba ɗan uwan bugawarka ba ne a cikin wannan ƙauye ba.
Wallahi Shile ka
Duruka ɗin nan an san ni ban na shiga fitina.
Ka ga Shile nan fa a jeji muke, wallahi zan buga ka wallahi in tafi abuna wallahi.
Taimaka miki na yi na sa wannan abu aka ba wa matarka abun shi tunda ka kasa shiyarwa. Ni na taimako ne amma wallahi tallahi wata rana zan yi maka rashin mutunci a cikin garin nan.
Allah Shile in kana ma haka wallahi sai na buge ka wallahi. Amma za mu ƙara haɗuwa da kai.
Sai an juma.
Za mu ƙara haɗuwa.
Salima.
Na'am inna.
Yanzu ta kai ta kawo fa abin da za mu ci yana gagaran mu. Don haka ni na yanke shawaran akan cewa zan je in saro miki kayayyaki ki riƙa shiga maƙota domin yin talla.
Talla kuma inna?
Eh mana, in ba haka ba ta yaya kike so mu yi da rayuwar mu Salima? So kike wannan bakan yunwan ta addabe mu har ta halakar da mu?
Shikenan na amince. Na yarda ki ɗaura min talla, zan shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo don in ga na sayar da kayan da kika ɗaura min.
Allah ya miki albarka.
Amin. Umma ki daina kuka.
Da Inna Sanda za ta ɗora min talla, amma takan yi min huɗuba kar in kula 'yan iska. Duk da haka bai hana samarin banza kawo min hari ba, amma Allah baya ba su iko a kaina. Na kare mutuncina da ƙimata. Ba mu da komai, Amma duk da haka bai hana ni yin karatu ba. Nakan je makarantar boko, idan na dawo daga talla nakan je makarantar allo na kusa da gidanmu. Wata rana a cikin gidanmu, a lokacin ina 'yar kimanin shekara 16, farar fatata ta fito, jikina ya yi ɓulɓul, kwatsam sai ga mahaifina.
Alhaji, yaushe ka dawo?
Hajiya, tun ɗazu na shigo ina ta sallama ba wanda ya ansha mani. Kun shiga ɗaki kamar ba kowa a gidan.
An kashe kaza, waye zai zaman jogo?
Sannu da zuwa baba.
Na ga mai doka, shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.
A'a. Wannan yarinyar me take jira har yanzu bata fito ba? Salima! Salima!
Na'am, inna.
Me kike jira har yanzu baki tafi tallan ba?
Kin fito?
Na fito na shirya. Ina abun awon naki?
Wallahi na manta ne jiya na ba wata ƙawata, na ba wa ƙawata Indo.
To, zo dai mu tafi, zo mu tafi. A'a. Malam, yau ba za ka fita ba ne lafiya kuwa?
Aradu kam jikin nan nawa dai da sauƙi baraka.
To, ko kana son a yi maka wani abu ne?
Ba komai. Na tsaya ina shan ɗan hantsin nan ne ma ina jin daɗin shi.
To, ai da ka shiga cikin ɗaki.
Ka bar ni kawai.
Ba dai abin da kake so ko? To, Salima za ta je wurin talla ne, ni kuma zan shiga maƙota ne yi musu barka.
Sai kun dawo ku je.
To.
Yaro mai fura akwai furan ko?
Na nawa za a dama?
Ka dama mun da jaka ɗaya ka shi ko? Ai ko nonon naka da kyau wallahi. Aradu yana da kyau nonon nan.
Yawwa mai fura, sani kaji. Amma furanka ya daɗi kaji. Allah ya maka albarka yaro.
Ni ba ni kuɗi zan wuce.
A nan rigan kai? Sani kaji. Ka shiga na ɗakin nawa, ka lalaba shi kuna na baya, za ka shi kuɗi ka ɗauko shi sai ka zo min da shi. Ka shiga.
A'a, ni dan hana ni shiga gidan mutane.
Ba komai ba, ba kowa a nan gidan da kake gani, ni ne kaɗai ne. Ka shiga, kuɗin shi na nan a cikin aljihun wandona, ka ɗauko shi kawai. Ka shiga, ba komai, kar ka ji tsoro. Aljihuna na baya ka duba shi na nan shi ka ɗauko. Ba komai ba, ba kowa a nan gidan da kake gani, ni ne kaɗai ne. Ka shiga, kuɗin shi na nan a cikin aljihun wandona, ka ɗauko shi kawai. Ka shiga, ba komai, kar ka ji tsoro. Aljihuna na baya ka duba shi na nan shi ka ɗauko.
To amma daga wannan ranar, yaya rayuwanki ta kasance a gidanku?
Wallahi ka ji kunya.
Baraka, ni kike gaya wa haka?
Wallahi Allah wadaranka.
Ni kike gaya wa haka, Baraka?
Na faɗa maka Allah ya wadaranka.
Ma azalwa take sama an kashe kaza, waye zai zaman jogo? Na ga mai doka shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi.